Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan wannan kisa bata ƙara maka son iyayenka ba, to ka binciki zuciyarka. Wani matashi ne yake bada labarin abin da ya faru. Ya ce ya tsani mahaifinsa, kullum mahaifinsa yana kan musu gyara, baka rufe kan famfo daidai ba, guntun ruwa yana zuba, ya za ka fita daga ɗaki baka kashe wutar lantarki ba, ya za ka yi kaza, ya za ka yi kaza, ya ce har mahaifin ya fita a ransa. Yana zaune wata rana sai aka kira shi ya je interview, sai ya ce alhamdulillahi, na samu damar da zan rabu da wannan mahaifin nawa, komai ban iya ba. Ya ce aka kira shi interview, yana shiga farfajiyar kamfanin sai ya ga wutar lantarki a kunne kuma gashi da tsakar rana, kawai sai ya je ya kashe. Yana yin gaba kaɗan sai ya ga wani famfo a kunne ruwa yana ta zuba, sai ya je ya kashe wannan famfon. Ya buɗe ƙofa zai shiga ɗakin da ake taron interview, sai ya ga makamar ƙofar ta faɗi a ƙasa ta karye. Sai ya ɗauka ya jona ya gyara ya murɗa ya saita sannan ya shiga. Yana shiga sai ya tadda mutane da manya-manyan kaya sun yi ado, wannan yana a ƙasa kaza na yi karatu, wannan yana a ƙasa kaza na yi karatu. Kawai sai aka kira sunansa. Da ya shiga sai suka ce masa to yaushe za ka fara aiki? Sai ce a ranka daɗe ni ko da interview ba a mun ba. Sai suka ce ai ka ci interview. Abubuwan da kai daga shigowarka har zuwa nan duk mun gani kuma da gangan muka ajiye. Kana zuwa kaga wutar lantarki a kunne ka kashe da rana. Na biyu kaga famfo ruwa yana zuba, kowa ya wuce ba wanda ya kashe, ka je ka kashe wannan famfon. Ka zo kaga hannun ƙofa a murɗe ka gyara. Ai irin ku muke nema. Ana gaya masa wannan kawai sai ya tuno da mahaifinsa. Sai ya fara hawaye ya ce ashe tarbiyyar da mahaifina yake bani kenan, baƙi na yake ba. A gurin ya fita da gudu, yana gudu yana gudu zai je ya gaya mahaifinsa cewa ya samu aiki. Yana zuwa sai tadda jama'a ƙofar gida an taru. Me ya faru? Ka ce wani Allah ya ji kan mahaifinka. Kawai sai fashe da kuka, ya rinka hawaye yana kuka yana fata dama mahaifinsa yana da rai ya ci gaba da yi mar wannan faɗan, domin wannan abin shine ya kyautata masa rayuwa, shi yasa shi ya ci interview. Allahu akbar. Mutane nawa ne daga cikinmu muna tare da iyayenmu ba za mu ga girmansu ba ko darajarsu sai ranar da muka rasa su. Wallahi zuciyar iyaye ita ce zuciyar da za ta yi maka faɗa a bayyane, amma a cikin zuciyarsu ba wanda suke so kamar kai. Idan kana so ka gane darajar iyaye, ka tambayi waɗanda iyayensu sun rasu, wanda wani ya tashi ba ma iyayen bai san su ba. Inda za a tambaye su a ce a dawo muku da iyayenku amma su yi ta yi muku faɗa kullum, wallahi inda an ce su biya da kuɗi ma za su biya. Allahu akbar. Allah ka ƙara mana san iyaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.